Allah madaukakin sarki ya yi magana a kansu a waje biyu a cikin Alƙur'ani. A cikin suratul Anbiya faɗinsa hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansiluna wa iqtaraba al-wa'd al-haqq. Idan alkiyama ta kusa za a buɗe inda suke su shigo duniyar mutane su zo su haɗu da mutane. To sannan Allah madaukakin sarki ya yi magana su a cikin suratul Kahfi a cikin kissar Zulqarnaini. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya qalu ya Zulqarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ya'juj wa ma'juj su ma 'ya'yan Annabi Adamu ne, irin yadda mu ma muke mutane 'ya'yan Annabi Adamu, sai dai muna da ɗan bambance-bambance ta fuskar halitta da su kamar yadda hadisai suka nuna, kuma muna da bambance-bambance da su ta fuskar ɗabi'a. Mu muna yin abubuwanmu daban-daban, mutum zai yi abinsa daban ko da babansa kaga yana da ittijahi daban da na babansa. Misali yanzu kai da mahaifinka za ku iya wayan gari kai ka tafi kasuwa, shi kuma mahaifinka yana zaune a gida, ko shi ya zamansa a gida kai ka tafi kasuwa, ko ya tafi wajen aiki kai ma ka tafi wajen naka aikin. To amma su Yajuju Majuju ba haka suke ba, su suna tafiya ne tare kamar farin dango, tare suke komai. Idan ɗaya daga cikinsu yau mu ɗauka a Abuja suke zai je Kano, to duka za su bi shi. Idan za su dawo duka tare suke dawowa.
Wannan gari akwai irin kujerar nan da ake buɗewa da daddumar nan da ake buɗewa a jingina.
Irin yadda za ku ga wasu daga cikin tsuntsaye suna da irin wannan ɗabi'a, komai ana yi tare da juna.
Ga wata kula can ta tsakiyar masallaci haka wani ya sa kaya
Farin ɗango suna da irin wannan ɗabi'ar, yin abu tare, in za a tashi a tashi tare, in za a zauna a zauna tare.
toka sai
To sannan Yajuju wa Majuju sun ninka mu ninkin ba ninki, sun ninka mu sau 1000. Population ɗinsu in ka haɗa da na 'yan adam sun ninka mu sau 1000. Ya tabbata a hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai ce da Annabi Adamu, tashi ka fitarwa da wuta rabanta daga cikin 'ya'yanka. Sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, su waye rabon wuta a cikin 'ya'yana?
Na ɗauko ta Wancan ya koma wajen shi ne wancan inda wancan mai
Sai Allah ya ce masa, a cikin mutum 999,000 wuta za su, ɗaya ne zai je aljanna. Da haka za a yi lissafi. To lokacin da annabi ya faɗi wannan hadisi sai sahabbai hankalinsu ya tashi, yanzu a ce duk cikin mutum 1000 ɗaya ne ɗan aljanna, 999 wuta za su. Sai manzo Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, ai da Yajuju wa Majuju za a haɗa ku, su kuma sun ninka ku sau 1000. Da haka ɗaya a cikin ku shi yake daidai da 999 a cikin su. Da haka idan ana lissafin in an tura ɗaya cikin mutane aljanna, su kuma 999 nasu sai a tura wuta. Da haka za a yi lissafin har a gama. Kuma kamar yadda na faɗa, akwai hadisai da yawa da suke magana akan kamanninsu da sifofinsu wanda suka ɗan bambanta da na 'yan adam, wanda in wata munasaba ta samu insha Allah za a yi bayani a kansu. To wannan dai shine a taƙaice kamar yadda ya nema. Sannan ya ce shin za a iya bin masbuki sallah? Masbuki shine wanda shi ma ya bi liman ya samu wani adadi na raka'o'i tare da liman. Kamar a sallah mai raka'a uku sai ka samu raka'a ɗayan ƙarshe, kai masbuki ne. Ko ka samu ma sujadar ƙarshe ko tahiyyar ƙarshe, duk dai masbuki ne, ka samu wani yanki na sallah ba duka ba. To irin wannan wani zai zo shi kuma ya sake bin sa. Eh, malamai suka ce za a iya bin masbuki sallah, musamman idan sallar taku iri ɗaya ce. Magariba ya samu, kai ma magariba ka bi shi, ko azhar ya samu, kai ma azhar ka bi shi, to wannan babu laifi. Inda malamai suke da ja shine ya zama sallar tana da bambanci. Shi masbukin sallar magariba ya gama, kai kuma yanzu isha za ka yi, ko sallar magariba ya samu, kai kuma yanzu isha za ka bi shi, ko kuma shi isha ya samu, kai kuma magariba za ka bi shi. To bambancin sallar shine wasu malamai suke ganin a nan tunda sallar ta bambanta to kowa sai dai ya yi tasa. Amma in ba haka ba, idan an samu daidaito a adadin sallolin da yanayinsu, to babu laifi in wanda yake bai samu sallah ba ya bi wanda shi kuma ya samu wani ɓangare nata, wanda ake kira da masbuki kenan. Ya tambaya ta gaba ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya wa amin da nisan kwana. Ya ce malam, dangane da jan kafirai ko jin kafirai a rai, me za ka ce dangane da son 'yan ƙwallo? Shi ma malam ya zama kafiri? A sha ruwa lafiya.
To shi san wanda ba musulmi ba a zuci hawa hawa ne. Na farko dai Allah subhanahu wata'ala ya hana yin sa kwata-kwata, kaso wanda ba musulmi ba. Magani akwai bambancin mu'amala da soyayya. Za ka iya siyan kaya a wajen mutum, ba son sa kake ba, kuɗi ka bashi ya baka kaya. Wannan ba a hana mu ba tsakaninmu da kafirai, in dai ba faɗa ake ba tsakaninmu da su yaƙi. Ubangiji ya ce la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu 'anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Ubangiji kadai ya hana ku mu'amala ne da kafiran da kuke yaƙi da su, amma kafiran da babu yaƙi a tsakaninku da su babu laifi ku yi mu'amala da su. Kamar yadda na kwatanta mana mu'amalar siye da siyarwa, mu'amalar maƙautaka, mu'amalar wajen aiki guda duk ta haɗa ku, wannan ba laifi. Kai idan ma kafura ce, to musulunci ya yarda ma ka iya aurenta, dan ana tunanin ta hanyar auren za ka iya mai da ita musulma. In ka kyautata mu'amala da ita, ta sanadiyar rukun da kai mata ma iyayenta na iya zuwa su shiga musulunci. To wannan yana daga cikin abin da musulunci ya halatta mana. Amma soyayya da ma'anar ƙauna, to an hana ka so ko ka ƙaunaci wanda ba musulmi ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. To duk ire-iren waɗannan ayoyin duk sun nuna mana cewa kada mu so kafirai, mu so su so na mu amince musu, mu so su so na mu ƙaunace su, mu so su so na mu sanar da su wasu sirrurrukan mu. To duk musulunci ya hana wannan. To da haka idan irin wannan son kake wa 'yan ƙwallo, shi ma haramun ne. Sanda za ka fifita kafiri akan musulmi haramun ne. To irin wannan so yana iya mai da kai kai ma ka zama kafiri. An gane ko? Irin wannan son haramun ne. Ubangiji ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya musu irin wannan san daga cikin ku, to shi ma ya zama dan cikin su. To da haka irin wannan so shine musulunci bai yarda da shi ba, kuma shine wanda ba a yi wa kafiri shi, musulmi kadai ake yi wa irin wannan soyayya. Da haka ya kamata mu kiyaye sanda zai sa har ka rinka jin gwanda shi akan wani musulmi, sanda za ka rinka jin har ma yana burge ka, za ka rinka yin kwafi na rayuwarsa kana koyi. Kila za ka rinka yin sa kaya irin nasa, aski irin nasa, shiga irin tasa, magana kana kwaikwayonsa. To irin wannan soyayyar ta mai da kai ka zama shi. Wannan shine abin da aka ce. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Ya ce don Allah malam a ja hankalin 'yan uwa masu kallo a waya mara amfani, musamman a irin wannan lokaci na azumi. Kallo yana daga cikin ibada wanda dole ne sai ka kula da shi kula ta musamman idan kana azumi. Sauraro yana daga cikin abin da dole sai ka kula da shi musamman in kana azumi, domin shi azumi ba kawai daina cin abinci ba ne ko daina shan abin sha, ido ma yana azumi, kunne ma yana azumi, bakinka sai ya yi azumi, azumin maganganu waɗanda musulunci bai yarda da su ba. In ko ba haka ba, to za ka wayi gari kawai yunwa ka sha da kishirwa, amma ba ka yi azumi ba. Kamar yadda mun karanta a hadisi kwanan biyu baya ko uku da suka wuce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-ju' wal atash. Da yawan wani mai azumin bai da rabon komai sai yunwa banza da kishirwa wofi. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina yin abin da ba daidai ba, to daina jin yunwarsa da daina shan abin shansa da daina cin abincinsa, wannan ba shine azumi ba. Allah baya buƙatar wannan. So da ka mi ƙoƙari mu kiyaye. Mai takarda ta gaba ce assalamu alaikum, ina hukuncin mai biyan bashi bayan yana da abun, mai kin biyan bashi bayan yana da abun biya? To wannan azzalimi sunansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maqalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne.
Mutum ka bashi bashi yana da abin da zai biya kuma ya ki biya, ko ka bashi bashi a madadin yadda ka ɗauka a dunkule ka bashi, shi kuma ya zo yana tsitsinka maka kuɗi saboda mugunta don kakka amfana. To duk irin wannan zunubi ne kuma zalunci ne, Allah bai yarda da shi ba, mu kiyaye. Abu na biyu ce, ina hukuncin matashi wanda baya sallah cikakkiya ko azumi lokacin ƙuruciya, amma yanzu yana nadama kuma baya iya tuna yawan sallah ko azumin da ake binsa? Biyan sallolin da azumin ya zama wajibi a kansa ko zai istighfari? To mutumin da ya ƙi yin sallah da gangan ko ya ƙi yin azumi da gangan, daga baya ko azumi nawa ya bai isa ya biya wannan wanda ya ɓata ba, ko sallah nawa ya yi bai isa ya biya wancan wacce ya ɓata ba. Da haka babu dalilin ramuwa ga wanda ya bar azumi da gangan ko wanda ya bar sallah da gangan. Abinda kawai mutum zai yi shine ya zo ya ta istighfari kuma ya yawaita salloli na nafilfili, kuma sallolin da da yake wasa da su din na farilla to yanzu ya mai da hankali. To idan aka yi sa'a, wannan kyawawan ayyukan da zai biyo baya da su sai su shafe masa munanan. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. Amma duk inda Allah ya magana akan masu wasa da sallah bai ce ba za su rama, sai dai ce in suka mutu a haka to zan sa su a wuta, sai dai in sun tuba suka yi aiki na ƙwarai, bai ce ba suka rama. Fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayyan, sai ce illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Allah ce bayan annabawa sun wuce sai kuma wasu suka biyo bayan su, aba'u salata sai suka rinka wasa da sallah, wattaba'u shahawat suka rinka biye wa sha'awoyi na son zuciya. Sai Allah ya ce fa sawfa yalqawna gayyan, da sannu zan jefa su a wuta masu yin wannan. Sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana ya jaddada imani, wa amila salihan ya aiki nagari. To da haka malamai suka ce aiki nagari a nan shine ya kiyaye gaba, sallar da da yake wasa da ita ya daina, kuma yake yawan yin nafilfili, domin manzo Allah ya nuna cewa daman idan farillar mutum ta samu matsala da nan ne ake ɗauko nafilfilinsa a cika masa. To wannan shine hujjar da malamai suka dogara da kai da ita, kuma shine abin da ya fi inganci. Amma wani ya ce maka za ka rama sallah bayan da gangan ka batta, to wannan babu wani dalili na shari'a da ya nuna haka. Kiyasi ne, kuma kiyasin ma alfarik. Akwai malaman da suke ganin in an ce wai wanda ya yi bacci bai yi sallah ba in ya tashi zai rama, wanda ya manta bai yi sallah ba in ya tuna zai rama, suka ce to ai min babu aula wanda ya ki. A ai akwai bambanci. Mantuwa tana da uzuri a shari'a, bacci uzuri ne a shari'a, amma ganganci fa bai da uzuri a shari'a. Da haka mai mantuwa an masa uzuri, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Da haka shi idan ya manta sallah daga baya tuna zai rama, saboda mantuwa uzuri ce, dan adam yana iya mantuwa. Kuma manzo Allah ya ce man nasiya salatan aw nama anha falyusalliha mata zakaraha fa innahu lawaqtuha. Wanda ya bacci bai sallah ba ko ya manta bai yi ba, daga baya sai ya tuna ko ya farka yayi, lokacin da yayi shine lokacin ta a wajensa. To da haka dai wannan shine, Allah ya sa mu dace. A jiya mun cike da ƙarshen aya ta 23 cikin wannan sura mai albarka, ko 24, suratul baqara. Fadin Allah madaukakin sarki, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Yau za mu tashi farkon aya ta 25, faɗin Allah wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kuma wannan shine darasin mu na tara, ko in ce na bakwai a cikin ita wannan sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To a baya idan ba a manta ba, aya ta ƙarshe da muka tsaya a kanta tana magana ne akan makomar kafirai waɗanda suka yi musu manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin faɗin Allah, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Aka faɗi cewa wuta wacce makamashinta shine mutane da duwatsu an tattale ta ne don irinsu. To yanzu kuma za a faɗi makoma da sakamako ta muminai waɗanda su kuma suka yarda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Ibn Kasir ya ce wannan shi yasa ake kiran Qur'ani da masani, kamar yadda Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masani. Ma'anar masani abin da yake faɗar abubuwa da kishiyoyinsu. Shi Qur'ani in ya faɗi imani sai ya faɗi kafirci, in ya faɗi wuta sai ya faɗi aljanna, in ya faɗi muminai sai ya faɗi munafukai, in ya faɗi sama sai ya faɗi ƙasa, in ya faɗi dama sai ya faɗi hagu. To da haka wannan shine ma'anar masani. Yanzu an gama magana akan kafirai waɗanda ba su yarda da manzancin annabi ba, suke musu game da Qur'ani, makomarsu kuma ita ce wuta. To yanzu za a faɗi muminai waɗanda su kuma suka yarda da manzancin manzo Allah, wanda su kuma makomarsu ita ce aljanna. Allah ka sa mu ciki da rahamarka. Ubangiji ya ce wa bashirin ladina amanu, kayi albishir ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari, anna lahum jannatin, cewa aljanna tana nan tana jiran su, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su minha daga aljanna rizqan da wani arziki, qalu sai kaji sun ce hadha alladhi ruziqna min qabl, yayi wannan shine irin abin da aka azurta mu da shi tun a da can. Wa utubihi min thamaratin, na kayan itaciya, wa utubihi mutashabiha, saboda sun ga an zo musu da shi yana da kama da juna. Ubangiji ya ce wa lahum fiha azwajun mutahhara, kuma suna da mataye tsarkaka a cikin aljanna, wa hum fiha khalidun, kuma za su dawama aljanna. To wannan shine abin da ayar take kunshe da shi na fassarar baki da baki. To amma dangane da fiqhun ayar, malamai suka ce da farko Allah ya ce ayi albishir. Menene albishir? Albishir shine dukkan wata magana da za ta sa ka farin ciki, wanda kishiyarta shine gargaɗi, ita kuma dukkan maganar da za ta tsoratar da kai ta tayar maka da hankali. To su annabawa suna da wannan sifar guda biyu, suna albishir kuma suna gargaɗi. Rusulan mubashirina wa munzirin, manzanni masu albishir ne kuma masu gargaɗi ne. Suna yin albishir, ma'ana faɗin maganganu na faranta rai ga masu imani don su ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan suna gargaɗi ga waɗanda suke aiki ɓata gari mara kyau, su kuma don su tsoratar da su, don su hana su, don su ja kunnensu. Shi ne Allah ce wa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Mun sauƙaƙa alqur'ani ne akan harshenka dan kai wa masu imani albishir da shi, kangararrun bayi kuma ka gargaɗe su da shi. An gane ko? Wa anzirhum yawmal hasarati wa anzir alladhina kafaru wa anzirhum yawmal azfati, da ire-iren waɗannan ayoyi. To da ka annabawa suna albishir kuma suna gargaɗi, sifa ce da ta gama kowa daga cikin su. Da haka kowane annabi mubashshir ne kuma kowane annabi munzir ne. Shi yasa Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma face akwai naziru a cikinta. Naziru shine annabi mai gargaɗi. An gane ko? To da haka shine ma'anar wa bashirin ladina amanu. To sannan alladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na gari, to su ake wa albishir. Duk inda Allah madaukakin sarki zai ce imani sai ya ce da aiki na gari, imani da aiki na gari. Da haka imani kadai baya kai mutum aljanna sai an hada da aiki na gari. Aiki na gari kadai baya kai mutum aljanna sai an hada da me? Imani. Dole tare suke tafiya da juna. Yanzu da zaka zo kana ta sallah, kana ta sallah, amma ba ka da imani, abin nufi a rukunnan musulunci ba su tabbata ba a zuciyarka, to wannan sallar taka ba ta da amfani. Da za ka zo kai ta zikirin la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma kana shirka, la ilaha illallah ka ba ta da amfani. To da ka kafin kai aiki Allah ya karɓa sai an samu sharadi na imani. Shi yasa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, sai ya ce wa huwa mu'min.
Duk wanda ya aiki na gari, mace ko namiji, da sharaɗin mumini. To da haka sai da imani ake cin gajiyar dukkan wani aiki na alkhairi da za ka yi. Shi yasa za mu ga kafirai a duniya sun fi da yawa daga cikin wasu musulman ayyukan alkhairi, amma a banza. Za ka samu wani kafiri ya gina katon foundation, yana ɗaukar ɗawainiyar marayu, yana ɗaukar ɗawainiyar waɗanda suke 'yan gudun hijira, yana kula da marasa lafiya, yana kaza yana kaza, amma a banza. Wai talaka ya girma sarki, ba abin da zai samu a lahira na wannan aikin da ya yi. Idan an je lahira, in suka ga ana ba wa muminai ladansu na ayyukan da suka yi, su ma za su zo su ce ya Allah, to ai mu ma mun yi, Alhaji wani ne ya yi sadaka, ni ma na yi, tawa ma ta fi tasa. To amma sai Allah ya ba su amsa da cewa ai ku na biya ku a duniya, ba ku ga a duniya na ɗauke muku matsalolin rayuwa ba? Musulmi sun rayu cikin kunci, sun rayu cikin damuwa, sun rayu cikin insecurity, sun rayu cikin kaza, ku duk mun ɗauke muku wannan, to ai biyan ku muka yi. Shine wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an-nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Ranar da Allah zai yi baje kolin kafirai gaban wuta, sai su nemi a biya su ladan ayyukan alkhairin da suka yi, sai Allah ya ce a ku mun biya ku a duniya, wastamta'tum biha, kun ci kun cinye a duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce za mu tara ladan aikin su gan shi gashi him, amma ba za mu ba su ba saboda babu sharaɗin imani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Yadda abin zai fito fili dan abu fahimta, kamar ajiya ce a banki. Yanzu mutum duk kuɗinka idan ka tafi banki, in dai kana so banki su aje maka kuɗi, kafin su karɓi kuɗinka ajiya sai ka yi ne, sai ka buɗe account. Amma yanzu da za ka zo da jakunkunan kuɗi kawai ƙofar banki kai ta antaya ka ce ga su nan a aje mun, a aje mun, sai bayan awa ɗaya ka dawo banki ka ce a bani kuɗi na, sai su kama ka, sai ka sha duka, sai a ce ɓarawo ne kai, saboda ka shigar da kuɗin ba ta ne ka'idar da ake shigar da kuɗi banki ba. Wannan ka'ida kenan ta Allah, kafin kai aiki Allah ya karɓa ya biya ka lada, to shi ma akwai account ɗin da sai ka buɗe. Account ɗin Allah shine sai ka yarda da rukunnan musulunci, sai ka yarda da rukunnan imani. To shine in kai sallah sai a adana maka ita, in kai azumi sai ka adana maka shi, in kai zakka kai aikin haji sai a adana maka shi. To in an je lahira sai ka ɗauka. Amma ka tulo ayyuka baka buɗe akawun ba, to kayi aikin banza. Shine Allah madaukakin sarki ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk ran da bata yi aikin alkhairi ba, ko kuma ya zama ta yi aikin alkhairin amma babu imani, to ba za ta ci gajiyar aikin nata ba, musamman idan har lokaci ya ƙure, har rana ta hudo daga mafaɗarta, shine alamomin tashin alkiyama manya-manya suka bayyana. To sannan a nan Allah madaukakin sarki ya ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna ƙorami suna gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. A nan Allah yana so ya haska mana ne irin ginin da yawa aljanna na ƙaye, domin gini akan ruwa gini ne wanda yake an ƙayata shi. Jigari-jigarin mai kuɗi baya gini akan ruwa, domin gini akan ruwa sai ka shirya. Sannan shi gini akan ruwa yana da wasu abubuwa na ni'ima wanda sauran gine-gine na kan tudu ba su da shi. Gidan da aka yi shi akan ruwa zafi baya damun masu gida. Sannan gida ne wanda yake a cikinsa akwai jin daɗi, akwai annashuwa, akwai kaɗawar iska a kowane lokaci. To sannan matsalar a ce babu ruwa bata taso ba, domin daman akan ruwan ma aka yi ginin. Da haka Allah yana nuna mana cewa ita aljanna akan ruwa aka gina ta, ba wai akan tudu aka yi ta ba. A'a, aljanna gini ne na kan ruwa. Duk inda Allah madaukakin sarki zai faɗa aljanna sai ce tajri min tahtihal anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. To sannan malamai suka ce Allah yakan yi jam'in anhar, wanda anhar jam'i ne, mufrad ɗinsa shine nahar, nahar ƙorama ɗaya, amma anhar ƙorami da yawa. Dan kasancewa ginin aljanna ƙoramun da suke gudana ta ƙarƙashinsa ba iri ɗaya ba ce, ƙorami ne iri daban-daban, kala daban-daban. Shine a cikin suratul Qital ko suratul Muhammad Allah ya faɗi nau'ukan ƙoramin. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin ko Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Nau'in ƙoramin da suke gudana ƙarƙashin gine-ginen aljanna iri huɗu ne. Mu a duniya ƙoramar da muka sani kawai ta ruwa ce. Duk kimiyya da fasahar duniya har a naɗe ƙasa, ƙorama ɗaya za mu iya sani, ita ce ta ruwa. Amma duk technology da kowace ƙasa take takama da shi a duniya, sauran ƙoramin ba su isa su yi su ba, ba za su iya yin su a duniya ba. Ƙorama ta biyu bayan ta ruwa shine Allah ya ce min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ƙoramar yogurt, yogurt ɗin da baya tsami. Ga yamin wace ƙasa ce ta isa ta yi tekun yogurt, yogurt ɗin yana tafiya kuma baya tsami? Ba zai yi ba. Amma Allah zai yi yogurt a lahira. Yogurt ɗin ya fi ƙarfin wai sai ka je ka ɗiba, gashi nan gudana ma yake kuma ba zai taɓa lalacewa ba. To sannan ƙorama ta biyu, Ubangiji madaukakin sarki ce min khamrin lazzatin lisharibin, ƙorama ta giya mai daɗi ga masu son su sha. To kai ka san yogurt ɗin da aka ce an yi shi da ƙorama ko ƙorama ce da shi, giyar da aka ce ƙorama ce da ita, kai ka san duk ba na duniya ba ne, ba sai an gaya maka ba. Domin yogurt ɗin duniya, dukkan yogurt yana da expiry date, akwai lokacin da zai lalace. Kowace ƙasa ta yi shi sai ta rubuta daga lokaci kaza aka yi shi kuma lokaci kaza zai lalace. Amma shi yogurt ɗin Allah, ƙoramar yogurt ɗin Allah ta lahira ba ta lalacewa. Da haka ya ɗan uwa mai son shan ice cream, mai son shan yogurt, tsaya ka ba Allah. In ka je lahira ke kuma za a baka ta yogurt ɗin ka sha kai wanka. Ina wanda yake sha'awar shaye-shaye, a sha wancan a sha wancan na kayan maye, da za ka haƙura ka bi Allah, in ka je lahira giya ma teku za a baka ka sha kai wanka. Kuma giyar lahira ba irin ta duniya ba. Giyar duniya duk tsadarta tana cutarwa. Mafi girman cutarwar da giya za ta yi maka, ta raba ka da hankalinka, domin ƙimar ɗan adam da darajarsa tana cikin hankalinsa ne. Da an cire maka hankali, akuya ta fi ka. To mafi illar da kayan maye suke wa ɗan adam a duniya shine su raba shi da hankalinsa, ma'ana su raba shi da mafi tsadar abin da yake da shi. To amma Allah madaukakin sarki ce giyar lahira la fiha ghawlun wala hum anha yunzafuna. Yan aljanna in sun sha giyar aljanna ba ta sa buguwa, ba ta sa maye, ba ta sa marisa. Sannan yana daga cikin illolin giyar duniya kai ta sa ka fitsari. Da yawa za ka ga ɗan giya hankali kuma ta sakan masa mara ya ta fitsari. To ita giyar lahira ba ta wannan, ba ta sa maye, ba ta sa fitsari, sannan kuma ba ta sa ciwon kai. Yana daga cikin illolin giyar duniya ta sa maka zazzafan ciwon kai. To amma giyar lahira Allah ce la yusaddauna anha wa la yunzafun, ba ta sa giya ciwon kai, ba ta sa timbele. Sannan yana daga cikin illar da giyar duniya take da shi, wata giyar ɗoyi take yi fa, masu ita kamar an sa su dole, masu sha sai ya toshe baki zai tura ta ƙasar, me zafi. To amma ita giyar lahira ƙanshi ne da ita. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yusqauna min rahiqin makhtumin khitamuhu misk, ana shayar da su daga wani abin sha mai daɗin sha, giyar lahira kenan. Allah ce ƙarshen shanta sai ka ji wani ƙanshi ya gurme. Amma giya duk mai shanta in ya matso kusa da sai ka ji ya na ji tsamin giya, ya na ji warin giya. Ba a cewa ƙanshin giya don ba ta ƙanshi, sai dai tsami, sai ɗoyi, sai wari. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce a lahira cikin ƙoramin da za mu gina aljanna a kai akwai ƙoramar giya, lazzatan lisharibina, mai daɗin sha ga masu sha. To kaga waɗannan ƙorami guda huɗu su ne Allah madaukakin sarki yake magana akan cewa a kansu ya ɗora ginin aljanna. Tajri min tahtihal anharu, anharu min ma'in ghairi asin, min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, min khamrin lazzatin lisharibin, na huɗu min asalin musaffa, ƙorama ta zuma, zuman ma tatacciya fiyowar. Idan kai mai shan zaƙi ne to za ka je ka tarar ma da tekun zuma, a kansa za ka rayu, ka ci ka sha ka kora da zuma. Allah ka kai mu aljanna da rahamarka. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kullama ruziqu minha min samarati rizqa. Kalmar ruziqu a nan malamai suka ce ut'imu ake nufi, domin arrizqu a larabcin Qur'ani yana zuwa da ma'anar at'am, abinci. Domin shi asalin arziki shine abinci. Duk mutumin da bai fi ƙarfin abinci ba to sunansa matsiyaci. Ba a kiran mutum da sunan mai arziki sai ya fi ƙarfin mai abinci, domin abinci shine tushen arziki.
Yasa duk inda zaka ji an ce ana wahalar rayuwa, abinci ne yake wahala. In ku abinci yana wahala, to komai ma a rayuwa an shiga gigita. To da haka kalmar ruziqu bi ma'ana ut'imu, aka ciyar da su. Shine Allah yake kullama dakala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqan ay ta'ama. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To da ka arrizqu a nan bi ma'ana at-ta'am. Yan aljanna mala'iku suke kawo musu abinci da kuma wildanun mukhalladun, waɗansu yara da Allah ya yi su a aljanna dan su yi wa ɗan aljanna hidima. Yara ne matasa kansu guda. Ubangiji madaukakin sarki ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Ga wasu yara nan dawwamammu akan sifa ɗaya, ba sa ƙara shekaru, kuma akan shekarun da aka haife su a haka za su tsaya. Mun san dama in an shiga aljanna shekaru sun daina ƙaruwa. Manzo Allah ce duk wanda zai shiga aljanna zai shiga aljanna ne a shekarun bardantaka, yana ɗan shekara 35 zuwa 40, ba a wuce haka. Samarin 'yan aljanna shekara 35, dattijan 'yan aljanna shekara 40. Samarin ba sa ƙara girma, dattijan ba sa ƙara girma, a haka za a tsaya. To sannan kuma akwai yara wildanun mukhalladun. Su wannan wildanun mukhalladun Allah ce su suke kewayawa su ne wa 'yan aljanna aiki. In kana son a kawo ruwa su za su kawo, in kana so a kawo abinci su za su kawo. Wani lokaci kuma mala'iku suke kula da su, su sa su su yi kaza, su sa su su yi kaza, su ɗauke kaza, su kawo kaza. To duk lokacin da ɗan aljanna aka kawo musu abinci, yadda rayuwar aljanna za ta kasance, ƙalu min samaratin, na dangin kayan itaciya abincin, kamar aka kawo musu mangwaro, ko aka kawo musu ayaba, ko aka kawo musu gwanda, ko aka kawo musu abarba, ƙalu sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ai irin wannan abincin shi kuka kawo mana ɗazu. To min qablu a nan malaman tafsiri sun yi fassara biyu. Wasu suka ce min qablu a duniya suke nufi, ma'ana shi mangwaron aljanna a ganin ido kamar sa ɗaya da mangwaron duniya, bambancin sai an sa a baki ake bambancewa. Da haka idan kana zaune a aljanna sai ka ce a kawo mangwaro, sai ka ga an kawo maka mangwaro irin na duniya. Sai ka ce to ai wannan shine irin wanda nake sha a duniya, a Abuja na sha, a Jerama na sha, a duk shi nake siyowa in na biyo nan ta jere. Sai a ce a kai dai yi haƙuri, sa a baki ka ji za ka gane bambanci. To shine da sun ɗanɗana sai su gane a lallai a ido ne kamar, amma a baki ba ɗaya ba ne ba. Domin shi abincin lahira ba yi da dusa, ba irin abincin duniya ba ne. Kun san abincin duniya yana da dusa, duk daɗin abinci akwai daɗin da gina jikin da vitamins ɗin, sannan kuma akwai ne akwai dusarsa. Dusar ita take sa ake zuwa a kashi. Duk daɗin nama in ka ci ka ci ka tsotsa magin, ka tsotsa zaƙin nama, cikin ka ya cika ya rufe, sai kuma ka tafi ina ban ɗaki. To shi abincin lahira bai da dusa, dukkaninsa bin jiki yake. Shi yasa ba za ka taɓa jin a labarin aljanna Allah ya ce da a cikin aljanna akwai sokawai ba. Me yake kawo sokawai? In an ce akwai sokawai ai akwai matsala. To aljanna ba sokawai, saboda abin da ake yi a sokawan ba a yi a aljanna. To shi ko abincin da zai bi jiki tun daga baki zaka sani wannan ne bin jiki ne, ba irin wanda muka saba ba ne in mun ci mun tsotsa zakin mu fitar da tikar mu zubar, ko kuma mun ci mun ci mun tsotsa zakin mu tara tikar mu ajiye ko kuma mu zubar, ba irin wannan ba ne ba. Abdullahi dan Abbas zai ce a'a, wa utu hadha alladhi ruziqna min qablu, min qablu da suke nufi suna nufin dazu dazu, ba wai a duniya ba. A'a, dazu dazu ma an kawo mana irin wannan abu. Sai a ce musu a'a, ku dai ku ci, na yanzu ya sha bamban da na ɗazu. Ma'ana a aljanna yaso da dama za ka rinka ganin abubuwa ka ne musu kallon iri ɗaya, amma da ka ɗanɗana za ka gane suna da bambanci. To wannan kuma wata burgewa ce ita ma ta musamman da Allah subhanahu wata'ala ya tanada a cikin aljanna. Za ka ga mangwaro yanzu ka sha shi, amma da na yanzu da na ɗazu daban suke. Ayaba yanzu ka ci ta, amma da ta ɗazu da ta yanzu daban take. Amfanin waccan daban, ko da kamannin su a ida ɗaya ne, ɗanɗanon waccan daban da waccan, ko da a ce a ganin ida ɗaya suke. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shine abin da ake nufi. Ubangiji ya ce wa utu bihi mutashabiha, saboda an zo musu da shi yana kama da juna a ganin ido. To sannan sai Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, yan aljanna suna da mata tsarkaka. Mu gane da kyau, ba inda Allah yake magana akan ni'imar aljanna face a ƙarshe sai ya cika da maganar mata, saboda samun mata a aljanna shine cikan ni'imar aljanna. Duk inda Allah yake kaza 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 sai ce wa hurun ain ka amsalin lu'lu'in maknun.
In ya ce kaza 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 kaza, sai ce wa kawa'iba atraba, da kuma mata tsare kun juna. Hurun maqsuratu fil khiyam ka'annahunna baydu maknun lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. Wannan duk bayani ne na sifofin matan aljanna. To abinda wannan yake nunawa, ni'ima ba ta cika ga ɗa namiji sai da mace. Wannan ba sai an je aljanna ba, amma dai wannan saboda muna magana ne akan aljanna, ko a duniyan ma haka take. Yanzu a ce ga ka Alhaji wani, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, amma gwauro, ai baka more ba. Duk yadda ka kayata gida, in babu mace a ciki ya zama mai kango, ba da wani amfani. To da haka Allah yana so ya bambanta tsakanin gidaje kangwaye da aljanna. Kangwayen gida a nan ba ina nufin wanda ba su ƙawata ba, a'a, wanda babu mata a ciki. Ita aljanna ba kangon gida ba ce, akwai mata a ciki. Kuma gida baya cika gida sai in akwai macen da take kula da shi. Shi yasa ko duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata, sai ya ce wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya duk kayan jin daɗi ce, amma abin da yafi komai jin daɗi a duniya shine a baka mace ta gari. To da ka aljanna akwai matan aljanna. So da dama mata in aka faɗi wannan sai su ce to akwai mazan aljanna. Yau mazan dama su ne masu gidan. Ka taɓa jin an ce gidan wance ba mai gidan? Ita dai mace ka san tana da wata baiwa ne da Allah ya mata, sai kai shekara 50, 60 kana aikin kwadago, kana tara kuɗinka, kana ka sai fili, ka je ka gina gida, ka sha wuya. Amma rana tsaka in aka zo kwatance sai a ce gidan wance, kai an manta da kai. Wani kawun mu, Allah ya ji kansa da rahama, a bom ɗin da aka yi a Kano lokacin Boko Haram, bom ɗin da aka yi na masallacin sarki, a nan ya rasu. Ma'aikacin gwamnati ne, ya sha wahala aiki da taro da sisi ya tara kuɗinsa, sai da ya kusa ritaya ya gama gina gidansa. Wata rana kawai ya fito yana ɗan shan iska da babban rigarsa, sai ga wata ƙawon matarsa ta zo, ta ce da Allah nan ne gidan wance? Ta faɗi sunan matar, sai ya ji abin ya zo mai nan. Ya ce ita ta ce miki gidanta ba gidanta ba ne, gidana ne. To da yake matar tasa ta san shi yana da raha, ta rinka dariya. To wannan yana daga cikin mu'ujizan mata. Sai ka gama wahala ka gina gida, amma sai su ƙwace maka sunan gidan, sai a ce gidan wance, kai ba a san da kai ba. To amma dai mata da suke tambayar shin a aljanna akwai maza, yau ai su ne ma asali. Ai ba a gane da mace sai an san da ne namiji, ba dan da namiji ba ai da ba a san mace ba. To da haka dai akwai mazan aljanna, su ne ma asali, sai kuma matan aljanna. To a nan Allah ya sifanta matan aljanna da wata sifa, ya ce azwajun mutahhara. Farko dai ya ce azwaj, azwaj jam'i ne na zauju. Zauju a larabci yana iya ɗaukar namiji, yana iya ɗaukar mace, ana kiransa da lafzun mushtarak, kalma ce mai harshen damo, tana iya ɗaukar ma'anan namiji ta ɗauki mace. Ba wai dole sai an sa mata ta'u ta'anis ba, ka ce zauju da zaujatu, ko baka sa zaujatu ba, kalmar zauju tana iya ɗaukar ma'anan namiji ta ɗauki mace. Kamar Allah madaukakin sarki yadda ya faɗa game da Annabi Adamu, wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata, bai ce ba wa zawjatukal jannata, sai ce wa zawjukal jannata, saboda lafazin zauju yana iya ɗaukar ma'anar mace. Haka nan ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu, bai ce ba zawjatahu. Da haka kalmar zawj ana iya gaya wa namiji, ana iya gaya wa mace. Idan ka ce zawjuha mijinta, zawjuhu matarsa, da haka lafazin zawj yana iya ɗaukar dukkanin ma'anonin guda biyu. To shine Allah ce wa lahum fiha azwaj jam'u zawj, suna da mataye mutahhara tsarkaka. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da matan aljanna tsarkaka ba sa yawo. Kaga matar duniya dukkanta duk tsaftarta da ta yi ciki za ta fara yawo, to matan aljanna ba sa yawo. Macen duniya dukkanta duk tsaftarta a ƙarshen wata za ta yi jinin al'ada, amma ba ta yi za ka kai ta asibiti ka ce a duba ba lafiya. Macen duniya dukkanta duk tsaftarta za ta shiga ban ɗaki. Dukkan amarya duk kwalisa amarya in cikinta ya lalace sai ta yi tusa. To amma matan aljanna babu wannan, babu jinin biki, babu yawon laulayi, babu amai, babu harawa, babu kaza, babu kaza. Shine ma'anar azwajin mutahhara, mataye ne tsarkaka. Duk wani abin da zai sa namiji ya kyamace ta ba ta yi. Wani zaka ga yana son matarsa, amma matsalar Kada lokacin al'adar ta yi, da lokacin al'adar ta yayi sai ya tsamace ta, sai ya ji baya son ta, sai ya ga ta fita daga ransa. Wani yana son matarsa amma kar ta yi ciki, da ta yi ciki ta fara yawo irin na laulayi, to sai ya tsane ta. To su matan aljanna duk ba sa wannan. Shine a wata aya cikin suratu Ali Imran Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. To da ka lahum fiha azwajun mutahhara. Sai Allah ya ce wa hum fiha khalidun. Malamai suka ce kalmar nan ta ƙarshe ta fi duk abin da aka faɗa a baya jin daɗi. Sai mu duba mu gani aka faɗa a baya. An ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wanda korami ke gudana a kanta. Kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Ana ciyar da su abinci lokaci bayan lokaci, wannan abu ne mai daɗi. Walahum fiha azwajun mudahhara, suna da mata tsarkaka, wannan abu ne mai daɗi. To amma duk da haka wa hum fiha khaliduna duk tafi wancan cinyewa. Suka ce domin duk daɗin daɗi in zai kare akwai matsala. Daɗi baya zama daɗi sai ya zama ne baya karewa. Amma wannan kila mu ba za mu fahimce shi ba sosai. Ku tambayar mana 'yan siyasa wanda suka yi mulkin tenuwa. Kaga mutum ya yi shekara 4, an ƙara masa 4, amma yana cikin tashin hankali, baya son ya bar jiniya saboda matsalar daɗi karewa. Bahaushe ma ya ce laifin daɗi karewa. To aljanna abin da ta yi wa komai zarra da shi ita ba karewa. In an shiga wahum fiha khalidun, dawama ake a cikinta. Da saboda lokaci ya ga dole mu hakura mu tsaya nan. Dama kuma mun fara yau a makare saboda yanayi na ziyara da muka kai. Da haka insha Allah za mu dakata nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.